Na san wadansu sun san abin da ya faru da ni da matana. Ta yi tafiya last year, ta je gida, which is my hope she will come back happily. It happens to be that I received a bad news, which is na san 50% na church sun sani, which is a bad experience for me. I never expect that as a young man, as my age, sabon aure. Na san I share with Baba, with some people. This I mun samu miscarriage first year na auren mu. Almost zan ce abun ya faru almost, that is the third time I share with Baba. And ina nan na gaban ku to thank God for being alive and the life of my wife is not easy.
Ni ma na saye a gaban ku da gaban Ubangiji, yi ma Ubangiji godiya. Domin ni ma na yi sabon aure ne January. Kuma gaskiya ban same shi da sauƙi ba. Abin da ya kama daga 22 December, it happened to be that matana ba za ta je gida ba, menene na madam nata ya bata. Kuma tana da Sanford on 28 or 20 nawa ne, ba bata ta tafi gida ba. Daga nan na sha wannan. Nan kuma za ta zo ta yi last test on 27 before aure, shi ma nan mota ya kama da wuta. Ta fita tana da ciwo a kafa. An yi biki da ciwo a kafa. Nan ma dai ban sake shawara ga wannan ba. Motan da zai je ɗauko amarya, shi ma ya tafi can, inji ya lallace, mun kai half inji bai yi ba, mun sake kai half, mun completing one inji. Mota sai da ya kwana 5. An yi biki, iyayen amarya ba su, mamanta ne, baba ba shi, ba yan uwanta, ba kanninta, ba kowa nata. Kawanta ma guda biyu ne ko uku suka samu suka zo. So na gode wa Allah an yi an gama lafiya. Shi yasa na ce dole ni ma ana magana mikewa ya shaidan godiya, na ce ni ma sai na mike na yana ba. Na gode.
Gaskiya ni nawa ina son gode ma Allah don abubuwan da Allah ya yi min a rayuwa a wannan shekaran ba zan iya irga su ba, amma kaɗan daga ciki, wani ranar Sunday kawai ina da dare a cikin ɗaki kawai na ga kira, "Yaya, babanka ya rasu." Wannan abun ta faru. Duk wanda dai da ɗan girman shi baban shi ya rasu ya san zafin mutuwan baba. So abun ɗin ban same shi da sauƙi ba. Mutane suna tunanin to wayannan yanzu ya family za su yi, ga yara a gida, ga wayansu abubuwa. Amma godiya ga Allah, ba wani abun da yanzu ya fito wanda ya gagara ba a yi shi ba. Wannan ba iyawan mutum ba ne, abu ne wanda Allah yake yi. Shi na ce bari in nuna shaidan godiya na a gaban Allah da gaban jama'ansa. Gaskiya kuma har yanzu muna roƙon addu'a saboda abun ɗin baya da sauƙi. So mu wanda mun rasa iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya ci gaba da biya mana buƙata kamar yadda ya saba.
Praise the Lord. Gaskiya he help me o. Domin da wannan yana maganan aure, wannan yana maganan aure, sai ya zo ga wannan nake tunani ce to wannan makar dai magana kan maganan aure dai.
Sunday, Sunday, Ka je naka direct, kar ka yi magana akan wani, ka je naka.
Sai ya zo na so. Sai ce to, gaskiya abu ya fara buga zuciya na ko. So nawa shaidan godiya shine akan tsaro da lafiya. So abin da na son shaidan godiya kai shine akan cewa ta wurin lafiya na gode Allah daga tun ina gida, zan ce da in short zai kai shekara 15 tun a gida kenan, zai kai shekara 15 ban taba zuwan asibiti wai a madadin ni ban da lafiya ba, sai dai in je in gaida wani ko wata. So na gode Allah ta wannan gefen. Ta gefen tsaron kuma shine akan cewa na a wannan aikin da nake yanzu haka ɗin na fi shekara 4 yanzu. So farko lokacin da na fara zuwan aiki sabo, so wancan lokacin ina zuwa da kafa, wani lokaci kuma hau mota inda akwai kuɗi kenan. So har zuwa yau ɗin nan, daga polisawa ne, area boys ne, yaya ne, mutane da yawa, domin sammako nake sosai. Wancan lokacin wani lokaci ƙarfe 2 ma zan fita tafi aiki, wani lokaci ƙarfe 3. Wancan lokaci na share da wasu dai har na shaidan godiya last time. So abin da zan gode Allah kai shine akan cewa da duk wani sai challenging yau zai wuce yanzu ya kai kusan shekara 2 yanzu bana kar haɗu da wayancan ko polisawan ko area boys, bana kar haɗu da su. Domin me? Allah ya nuna maka cewa kowane abu da lokacinsa. Kuma a wancan lokaci ina haɗu da su ɗin duka ban nuna tsoro ba, amma duk alherin Allah ne, ba wai ina da ƙarfi ko wayo ba, alherin Allah ne. So na gode wa Allah har na fita lafiya, babu da ya same ni, har yanzu na ci gaba da aikin. Na biyu shine tsaron, ta gefen tsaron na last one kenan, shine akan cewa akan keke na farko da nake amfani da shi dai akan cewa ni ma akwai laifina a ciki. Laifina shine akan cewa I'm too rough akan gefen driving. Kuma shine abun da hana ni aikin driver a Lagos ma kenan. Domin farkon matan da na fara aiki da ita, ran da na fara kai ta aiki, da ta ga aikin hannu na ta gefen driving dai ya bata tsoro. So shine abun da ya sani na daina aikin driving a Lagos.
So na je na nemi sauran aiki ko. So laifina ta wurin driving kenan. So abun da ya kashe keke na na farko kenan ta wurin rough driving. Da ina da birki, daban da birki, ba na tsoron driving. So amma godiya ga Allah, a hankali hankali har accident ne me da me din ne na ringa sharing the testimony game da faduwan da na ringa yi da keke kwanakin baya. So amma godiya ga Allah, Allah ya ban hikima yanzu. Komi ya da ina manage yadda nake son yin driving, ko ina da birki ko ban da birki. So driving nawa ya shiga hanya da ya kamata.
Mun gode.
Kuma alherin Allah babu da ya same ni a cikin rough da nake yi din, na fita lafiya lau. Yanzu accident dai kam sai dai in ji a wani gefe.
Mun gode
Na kai shekara 5 yanzu bana haɗu da shi. So na gode Allah ga wannan tsaro.
Mun gode sosai, mun gode sosai. Thank you.
Hallelujah. Sannu mu 'yan'uwa cikin Kiristi. Ni shaidan godiya na suna nan kamar na Sunday sun yi yawa, amma zan summarizing nasu. Farko dai zan gode wa Allah, ina da shekara 5 a Lagos, ban taba wata ɗaya ban karɓi albashi ba, don ni dan aikin albashi nake yi. Wannan abu ne wanda zan ba wa Allah godiya sosai, don akwai wasu da sun yi ba su karɓan albashi sun kai shekara, amma ni nawa ya zama daban. Secondly kuma, a ta gefen makaranta na ne, ina son gode wa Allah inda na fara da inda nike yanzu. Don wanda ya san aboki na Big Man ya san inda na fara. Kuma ina gode wa Allah, shekara 5 nike da su a Lagos, shekara 5 haɗuwa na da shi, ba mu taba fadawa ko na kwana ɗaya. Muna nan tare da shi, abun da ka gana hannuna yana hannun shi kenan. Aboki ne wanda a wuri na ya fi kani na ko kuma ya fi yayana da nike uba uwa ɗaya da shi. Ina gode wa Allah don rayuwan shi. Second abun da nike gode wa Allah kai shine, muna last semester na 400 level, na kare makaranta kenan. Godiyan da nike wa Allah, ban taba ba wani semester ya taba zuwa hakan nan wanda na rasa kuɗin makaranta na har na je na ara wani wuri na biya kuɗin makaranta. Allah kamin semester yi, Allah yana buɗe mana hanya inda babu hanya, ina biyan kuɗin makaranta na. Na gode wa Allah. Second part of testimony din shine, sometimes last year a wurin aikinmu, an akwai wasu challenges da muke having a wurin aiki. So ya zo management suna ƙoƙarin fara wai za a yi downsizing in staff because financial issue ana having. At that moment, shi oganmu ya selecting mutane kawai. Na ga text a WhatsApp wai za mu yi addu'a lokaci kaza. Ba dukan staff ba ne, an selecting mutane ne. And I happen to be one of those staff da an selecting za su yi addu'a kan kamfanin nan. Mun ɗauki kwana 3 muna addu'a kowane yamma muna addu'a kan kamfanin nan. Mutane mu takwas aka selecting namu da shi oganmu. But Allah ya ansa addu'ar mu. During that period da muka yi addu'a nan, mun yi addu'a mun kare, ba downsizing kowa ba, kamfanin mun ci gaba da operating, sai dai a resign a tafi, amma ba wai an shirya kowa wai don ba kuɗin da za a biya albashi ba. Second, lastly kenan, ku yi haƙuri. Last point da nake ƙoƙarin faɗa nan shine, kwanakin baya a shekarar nan ban da lafiya, na je na kwanta asibiti almost one week. Na ga aikin Allah rayuwa na. During zaman da na yi a wurin, na ga wanda sun zo sun gaishe ni. Da ina kauye ban taba, ba na rashin lafiya, ina ga kamar Lagos ne. Kamar yadda Sunday ya fara, sai dai in je in gaida mutane a wurin, amma ni ba na zuwa wurin. Amma it happened to be zama na Lagos, irin rashin lafiya yana samu na, ko don ba na biyan kuɗin asibiti na Lagos ya sa abun ya zama mini haka, I don't know. But it happened that almost every 3 weeks or almost every 3 months, sai na je asibiti. But I thank God this second quarter of the year, ban je asibiti kan wani cuta wani abu ba. And lastly, lastly, na yi magana, za ku yi haƙuri da Allah. This is very important. Ku yi haƙuri da Allah, ku yi haƙuri.
Geoffrey.
Lastly, lastly, na zo wurin ba pastor na last year, mun yi magana kan, I happen to tell him that ina son yin gini. Ya tambaye ni ina da fili ne ko ina da, na gaya mishi babu. Amma I just want to, ina so in fara gina gida. So ya yi mini addu'a. Mun yi addu'a rana, mun yi magana, na tafi. This thing I was saying, ban da ko 1,000 a account dina time din. But Allah ya buɗe hanya, na siya fili almost a million naira, na siya fili. And happened this year da na tafi gida December, na je na dubi fili na. My plan was maybe I will start, zan fara ginin nan October, November, zo kawai dai fara foundation hakan ɗin nan. But God so kind, a inda nake magana na an kare lintel level na gidan. Ban san yadda zan iya faɗa abu ba, an kare lintel level and it's a very big project for me. Thank you, Jesus.
Praise the Lord. Church, mu mika hannayenmu zuwa gare su, mu gode wa Ubangijin Allah cikin aiki allantaka wanda ya yi a rayuwarsu, cikin ƙariya, cikin tanadawa wanda ya tanada musu ababe da dama da suka bayyana a gabar mu, a gabar jama'a, a gabar Ubangijin Allah, a gabar jama'a duka. Mu gode wa Ubangijin Allah, mu gode wa Ubangijin Allah, mu gode wa Ubangijin Allah. Fadi abu game da rayuwarsu, faɗi abu game da shaida da suka bayar a gabar Ubangijin Allah cikin wannan lokaci. Mun gode wa Ubangijin Allah domin ya ji, mun gode wa Ubangijin Allah domin ya ansa duk abin da muka bayyana a gabansa a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, mun gode maka domin jama'arka ta tsaye a gabarka a cikin wannan lokaci. Sun bayyana kariya wanda ka yi musu, sun bayyana ɗaukaka, sun bayyana bukatu wanda ka biya musu ba, muna ce maka mun gode. Ubangijin Allah, mahalarci sama da kasa, inda suke neman taimako bare ka yi musu a cikin sunan Yesu. Inda kuma suna da buƙata bare ka yi musu a cikin sunan Yesu. Sun kawo ɗaukaka abin da ka yi a rayuwarsu, Ubangijin Allah, suna ce maka sun gode. Ubangijin Allah, mun ba da gaskiya bare ka yi musu fiye da abin da suka bayyana a gabarka yau a cikin sunan Yesu. Muna ce maka mun gode. Mun ba da gaskiya, Ubangijin Allah, ranar gobe da za su dawo domin su ƙara ba da shaidar godiya, za su kuma kawo shi fiye da wanda suka kawo yau a cikin sunan Yesu. Mun gode domin ka karɓi addu'a da kuma duk abin da muka bayyana a gare ka a cikin sunan Yesu Kristi, kai ne.